Raye. Cikin damuwa jiya ya jinjina ma Alhaji Babba kai. Ta faɗa min mahaifinta ya rasu bayan rasuwar mamanta kusan shekara 7 kenan, ana cikin na 8. Kuma a yanda bayanai suka nuna ma kenan a nan ɗin ya rasu. To amma abin da ya ma ɗaure min kai, su fa dangin sama suna nuna tamkar ba shi da wata alaƙa da ɗiyar tasa ne fa. Wannan ne dalilin da ya raunana zumuncin, sai ya dawo gefe yana rayuwarsa shi da matarsa kawai da yarinyar. Kuma ko bayan rasuwarsa abin da ya sa suka yi watsi da ita kenan, sai dai bata sani ba ita Jagwat ban gane ba su da alaka ba. Duk wanda ya kalli matarka aiko ya ga jinin Adamu ai. Gaskiya ne baba, a hoton da ya kam da ka gani ka san jininsa ce, ni ma ina son zuwa da kaina gare su. Na ji me yasa suka nisanta shi da abin da alamomi suka nuna nasa ne. Ba kai kaɗai zaka je ba Jagwat, tare za mu je ai, dan ni ma ina buƙatar amsoshi da yawa a gare su. Sun daɗe suna tattaunawa akan batun kafin je ma Alhaji Babba sallama ya tafi asibiti. Tun da shiga asibitin suka yi masa ca da idanu, shi ko ya fuske abinsa fuska a ɗaure ya gaida su, ya tambaya jikin Shahuda kafin ya shiga ya duba ta, tana barci har yanzu, dan ta farka suke saka mata allurar barcin tunda ta ki kwantar da hankalinta ta saurari kowa, ta dage sai an kira mata je. Fitowa je daga ɗakin ya dawo wajensu da nufin yi musu sallama ya kama gabansa, amma sai Mama Atika ta dube sa cikin gadara, fuska babu wasa ta ce, "Mun gama magana da ƙannan ubanka, yau bayan sallar azahar za a maida aurenka da Sabura, kuma gobe idan Allah kai mu za ta tare, ko da ba a sallame ta daga asibitin ba." Wani lallausan murmushi jiya ya saki da ya ba ma kowa al'ajab da mamaki, dan ba murmushin suka yi tunanin gani daga gare sa ba. Ya kalli Mama Atika da kyau yana tura hannayensa cikin aljihun wandonsa, shaddarsa da gyara tsayuwa ya ce, "Shi kuma mijinta yaya za ku yi da shi?" Ya maganar da mai da kallonsa ga ƙofar shigowa. Gaba ɗaya suka mai da kallonsa ga ƙofar inda ɗan Fir'auna ke tsaye akan kafafuwansa ya warke sarai, sai ta binnan raunukan da ya ji waɗanda ba su gama bajewa da kyau ba.
Subutar baki Mama Atika ta ce, "Nasiru, ba kun ce shedanin nan ya mutu ba wai?" Rasa mai bata amsa akai a cikin su. Kyalkyalewa da dariya ɗan Fir'auna ya irin ta asalin tsigirin nan da suka gama gawarta a fitsara. Ya nuna Mama Atika yana tsoke fuska tamkar ba shi ne ya gama dariyar ba. "Ke dai tsohuwar nan an yi yar bakudu. To idan ma na mutu ban kwashi gara ba, ashe kanwa na kawo duniya. Ko da yake ashe fa shirya kashe na aka yi, to an yi ta banza. Dan shegen taurin rai ne da ni, zan yi dogon zamani fiye da naki. A nuna min inda matata take malamai." Jikin Abula na rawa ta ce, "Buroda gashi nan." Rara ya zabga mata, "Ke dan tsohuwar ki waye buroda din? Yayi zaki rinka ce min dan gyatumin ki Hausa zaki mun. Ku ji min baratun banza mai siffar Yahudawan farkon karni. Ka yi haƙuri dan Allah yayi, ba zan sake ba." Ta magana tana koma bayan ji da ya kunnen uwar shegu da su kamar bai san wani da ake tauyawa ba.
Je waya ma yake latsawa abinsa. Hankali kwance kamar baya wajen. Dariya dan Fir'auna ya sa yake da ita yana faɗin, "Ka ji bayani da kika ce ki tsaye hegiya, ni fa bar ganin ki kanwar matata, billahi da zai ji nake kamar fa ne miki iya ne dan zaki ba da kala a garin maji daɗi, amma kin ci arzikin musulunci ba a wannan haɗin oga bara na shige daga ciki, duk da fa ina jin nauyin ka, fuska kawai zan yi a radon Allah na saɗaɗa." Yi maganar da wani ɗora hannu ɗaya kan ɗaya irin salon nan na gaisuwar gayu ga na gaba da su. "Allah ya daidaita tsawonka akan lokaci Habibullah." Jabar da bai ko ɗago ba ya jinjina kansa kawai yana ci gaba da aikin latsa wayarsa, sai da ɗan Fir'auna ya shige ɗakin da Shahuda ke kwance, sannan je ya ɗago yana kallon ta ta yi sagaɗe kamar wani gunkin hanya yana kallon ƙofar. Firgigita ya dawo hayyacinsa saboda bugo ƙofar da ɗan Fir'auna yi da masifar ƙarfi. Inda je yake nufa da sauri-sauri yana baza babbar riga, muryarsa da zafi ya furta, "Ina son mu yi magana." Kallonsa kawai je yayi bai ce komai ba, sai dai fuskarsa shi ma a haɗin take da ya kai makurar da a yanzu zai ɗauki matakin da bai ɗauka ba a da dan akan kowa. Guntun murmushi yayi da miƙa yana ɗan kallon su Uncle Nasir da suka zubo masa idanu. Rai a ɓace Daddy ya ce, "Jawad." Saurin ɗaga masa hannu yayi ba tare da ya kalle sa ba, "Kar kai saurin harzuka, mu je waje mu yi magana." Ɗauke kai Daddy yayi kamar ba zai sake tankawa ba, sai kuma me ya tana oho ya nufi ƙofar fita yana jiyo kukan Momi da ke sukar masa zuciya. Tashi je yayi shi ma ya fice, bai ko kalli inda 'yan gidan nasa suke ba, balle ya nuna ya ji ihun kukan Momi da na Mama Atika. A can gefe inda babu mutane ya hango Dad na ta kai kawo ransa a ƙololuwar ɓace. Je yi ɗan murmushi ya ƙarasa kallonsa, Dad ya ɗauke kansa. "Jagon, tun muna yar kunyar juna ka saka wannan ɗan iskan yaron ya sakar min yarinya ta."
Murmushi je yayi da tura hannunsa ɗaya aljihu, ɗaya kuma ya shafi kumatunsa da gashin saje ke kwance kaɗan saboda yana askewa. Me yasa kuka yi tunanin kashe sa ne zai ba ku mafita domin farin cikin ƴarku? Irin wannan raɗaɗin da kake ji a yanzu ita kuka shirya ma ta ji mafiyin Sadat. Me dalilin ku na janta jikinku bayan ba ku buƙatar ta raɓo jikinku? Dadi ya kalle su da ɓacin rai sosai, ya katse su da faɗin. Ya ina maka magana akan mamana kana min wata banzar magana ta kamar tushe? Haɗa fuska da gwada yi da tura ɗayan hannunsa aljihu cikin ƙoƙarin danna nasa fashin ya ce, ba na son ba ma juna wahala, don in har muka kai ga haka komai ma zan bankaɗo, babu ruwana. Na haka mu tsaya iya haka ɗin kamar zai fi sauƙi. Batun Huda, na riga na gama da wannan matsalar, yanzu tsakaninku ne ku da sarkinku. Lokaci yayi da za ku nuna gajiyawar da ba kwa so a gare ta na ba komai za ku iya bata ba. Allah shi ke ba da komai ga wanda ya so a lokacin da ya so, ba mutum ba. Barci mai mutuwa mai mantuwa ba. Ko da yake wannan ba shi ba ne matsala ta, menene ya kai Kasim China kuma? Kai Jawad, tsagerancin naka da sa Alhaji Nasiru ke faɗa har ya zo kaina ni ma kenan. Menene matsalar ka ko alakar ka kuma da barin Kasim ƙasar nan? Kasim faɗana ne, babu kuma wanda ya isa saka ni ko ya hana ni a kansa. Ita ma Bilkisun ba tsoro ya sa na bar maka ita ba, don ina da ikon hana ka auren nata tunda diyar yar uwata ce a hannuna kuma ka ganta. Ni ba sa'an yanka ba ne, ka kama kanka ka ji ko? Ya ƙara maganar da fara tafiya zai bar wajen. Ji da ke bin su da kallo yayi murmushi. Tabbas kana da iko da ita fiye ma da hakan, kuma har gobe ita kallon uba take maka. Don ta baka dukkan yarda kai da ahalinka, babu wani laifin ku da take kallo, laifi sai dai kuskure. Haka take, komai nata irin na masu kyakkyawar zuciya ne. Tana kyautata ma kowa zato, musamman wanda ya nuna tausayinta saboda a irin rayuwar da ta tsinci kanta ciki. Dadi, ka daina tunanin har yanzu al'amarin a rufe yake. Na tanadi hanyoyi masu yawa da zan bankaɗo komai har da na Kasim da kuka yi ƙoƙarin rufewa da ina bibiyar sa kuka tura sa China. Juyowa da yayi daga tsayuwar da ya tun fara maganar ce idanu suka zuba ma juna na kusan mintuna 2 kafin Dadi ya wani murmushi yana girgiza kansa ba tare da ya ce komai ba, ya juya ya tafi. Da kallo kawai je ya bi sa har ya shige ya lumshe idanu da furzar da huci mai zafi daga bakinsa ba tare da ya ƙoƙarin sake komawa ciki ba, ya nufi motar sai ya bar asibitin. A ciki kuwa tana ɗan Fir'auna ya shiga da mai da ƙofar ya rufe, babu wanda ya sake jin ɗuriyarsa balle sanin me yayi a ciki. Har sai da ta koma ciki da kusan mintuna 5 sannan ya fito yana wani ɗan iskan washe baki kamar gonar auduga. Tsayuwa ya gama kalle sa a ɗage sannan ya wuce ba tare da ya ce ma kowa komai ba. Sai wani rangaji yake irin na tsageru tamkar wani bishiyar giginya. Babu wanda ya iya cewa uffan don har ran sun tsoronsa suke ji. Sai da ya kai ƙofa sai kuma ya juyo da sauri. Ab, kun ga na yi mantuwa zan wuce, surukina ina fa da magana da kai. A ina za mu haɗu mu tattauna ta? Kafin Dadi ya magana Uncle Suleiman ya ce, haba yaro na, hakan duk bai kamata ba kaji ko ba ko. Da sauri ɗan Fir'auna ya katse Uncle Suleiman cikin ɗaga masa hannu da faɗin, ni fa ka ganni nan duk tsageranci na ina girmama masu mutunci, kai uncle ɗin ogana ne mai daraja babba. Don Allah na roƙe ka zama ɗan kallo, don ko takalmin oga ba zan so na taka balle kai uncle ɗinsa. Uncle Suleiman ya jinjina kansa kai ba tare da ya ƙarasa abin da ya faru ba. Sai dai a ransa yana mamaki. Jiyawa ɗan Fir'auna yana faɗin, duk da ni mutum ne mai kunya da baya son yawan shiga gidan surukai, zan zo gida na same ka sarki na. Kallo kai suka iya bin sa da shi har ya fice tamkar wasu wawaye, babu wanda ya iya sake tanka masa. Bangaren su Bilkisu kam sun sha firansa cike da nishaɗi kasancewar sun daɗe ba su samu damar irin wannan haɗuwar ba. Abincin da direba ya kawo daga gidan Umma Babba suka ci, dan Nabila kin biyo su ta yi, don ta zata da wata na gidan. Sidi bata san ma yana tafe zuwa gidan nasu ba, don bayan sallar azahar can ya nufa, tana falo zaune tana kumburin fushin Umma ta je ce ta je ta yi kitso yi sallama. Ai da wani shegen gudu ta kwasa sai ɗakin ta ta garkama ƙofa. Hakan da ta yi saka kowa fahimtar laifi ta yi masa. Zama ya zuba gaisa da Umma tare da musu godiyar hidima da gajiyar taro. Anti Batul ma ta gaida shi da tambayar sa Bilkisu. A nan ya ci abincin rana suka ɗan tattauna da Umma akan abin da ke faruwa. Kuka da ris Umma ke yi na farin ciki da al'ajabi. Kai ita kanta tana mamakin irin yadda take jin Bilkisu har cikin jinin jikinta da ɓargo. Sannan tana hango abubuwa da yawa da ke mata kamar ceceniya da jininta tattare da Bilkisu, amma ta rasa wace ce. Wato jini ya wuce gaban wasa duk inda yake. Ta ce, Jawad, ba zan iya haƙuri ba, gobe idan Allah ya kai mu zaka gani a gidanku. Murmushi ce yayi, to ai Umma ita ma bata sani ba.
Ba ma son ta san komai yanzu har sai mun bincika sauran abin da ke faruwa tukunna, don kin ga al'amarin ya zo da ruɗani a ciki. Shiru Umma ta na wasu sakanni, cikin sauƙi ajiyar zuciya ta ce, haka ne kuma Jawad, rashin faɗa mata yanzu yana da amfani, don ko 'yan gidanku kar mu bari su sani yanzu sai mun gama sanin komai mu kanmu. Jiya ya ce, insha Allah Umma ba za su sani ba. Bai bar gidan Umma ba sai kusan ƙarfe 3 na rana. Daga nan gida Umma karama ya je. Ita kam har ma ta fi Umma babba shiga ruɗani, saboda ita mutum ce mai ƙarancin juriya akan farin ciki ko ɓacin rai. Duk wanda ta tsinci kanta a ciki sai ka gane sa tattare da ita. Ita ma dai ya jima a nan suna tattauna, don sai da aka yi sallar la'asar sannan ya baro gidan. Gida nufa don a gajiye yake, ga barci yana ji sosai cikin idanuwansa. Daidai traffic light ta tsayar da shi, idan sai ya hango masa Ɓaleru cikin mota wanda ke a bayan motar. Ya kalla ya ɗauke kansa, sai kuma ya saurin sake kallon motar. Abin da ya faɗo masa a rai ne ya saka shi saurin ɗaukar wayarsa na shiga WhatsApp. Saƙon Gimba da har yanzu yana nan ya kunna, ya maimaita daidai inda Gimba yake sanar masa sunan Alhaji Alhaji. Ganin an fasa hanya ya harba motar gaba, hankalinsa na kan motar su Ɓaleron. Gefen titi ya gangara bi motar da kallo har ta ɓace maganansa. A fili ya furta, tabbas Alhaji Kokina Gimba kake nufi. Ya yi maganar da ɗan dukan sitiyarin motar yana cije lips ɗinsa na ƙasa da ƙarfi kafin ya furzar da huci mai ƙarfi ya kifa kansa a sitiyarin na kusan tsawon mintuna 7. Tabbas in har tunaninsa na kan daidai matar nan ce, to menene alaƙar ta da Gimba? Ba shi da mai bashi amsa, don haka wayar sai ya ɗauka ya yi kira. Bugu biyu kuwa aka ɗaga. Daga can cike da girmamawa bai tsaya sauraron gaisuwar ba ya ce, Hamid, kana tare da Ɓaleru ne yanzu haka? Daga can aka amsa masa da yassa. Ai da na gama irin sabuwar motar ka a traffic yanzu har na ɗauka kai ne. Ka ga manta da wannan. Wa yake jan a motar? Alhaji Sadiku Gina nisa. Ka tabbata shi ne? Wallahi shi nisa. Shiru jiya yana murza goshinsa ya sauke zazzafan numfashi da faɗin, amma ka ce man direban Mr. Gabriel ne ai. Wallahi satin da na fara aikin nan tare da shi nake ganin sa, ni kaina yau da na ga ya ɗauki Alhaji Kokinan na sha mamaki. Shi yasa ban gaza ba wajen bibiyar su. Stiyaru je ya sake daka da ƙarfi. Hamid, akwai matsala, ko dai sun shirya ba da kafa ni dama don kar a bibiye su, ko kuma suna da tabbacin akwai mai bibiyar su. Yanzu haka suna ina? To sani kam ka saka ni a ruɗani, amma ga mu a unguwar Sanni za su shiga wani gida mai farin gate. Maza ka bar wajen nan Hamid, kuma duk abin da ka gani bai maka ba ka tabbatar ka kira ni gobe idan Allah ya kai mu, ka zo ka same ni a AY Street. Cikin mamakin da babu damar tambaya Hamid ya ce, okay sir. Yanke wayar je yayi ya maida akalar kiran ga Jabir. Ina ƙarƙarawa shi ma bai saurari tsokanar da yake masa ba ta ango ango ya ce, Jabir, kuna ofis ne? Eh, muna ofis. Lafiya ji muryar ka haka Jabir? Ina son yanzu nan ku bincika min lambar da Gimba ya wayar ƙarshe da ita a ran da aka ɗauke sa. A ina mai ita yake yanzu haka, sannan mace ce ko namiji? Ok bas, ina zuwa. Yanke kiran Jawad ya yi ta da motar sai ya bar wajen. Kansa tsaye tashar da ake hawan motar garin su Gimba ya nufa. Nesa da wajen ya yi fakin tare da kiran dattijan nan a waya. Mintuna 3 ko basu cika ba sai gashi motar ya buɗe masa ya shiga, sannan ya maida ya rufe. Sai da suka gaisa jiya ya ce, ka tabbatar yarinyar nan tana mana aikin da muke buƙata? Sosai kuwa Alhaji, ai ita ma kanta bata san aiki take mana ba a kansa. Yanzu haka ɗazun take sanar min wai yau za su je wani gidan drama, wani mawaƙi zai yi wasa na musamman akan soyayyarsu da Ɓalero. Murmushi jiya da ke ɗan wasa da yatsun hannunsa saman sitiyari yayi. Adres ɗin wajen, sunan mawaƙin, time ɗin da za a shiga wajen da tashinsa. Dattijo ya yar dariya da faɗin, ai Alhaji kamar dama na san zaka tambaya. Duk sai da na samu waɗannan amsoshin kaf, ga su a rubuce. Amsar takardar je yayi yana jinjina kai, ya ciro kuɗi ya miƙa masa yana faɗin, ga cikin kuɗin aikin ka, na gode. Baki a washe dattijo ya ce, ni ne da godiya ai Alhaji, Allah ya ƙara buɗe na alkhairi. Idan wani aikin ma ya taso wallahi a kawo zan yi. Jawad bai ce komai ba sai murmushi kawai. Dattijo na fita kiran Jabir na shigowa.
Ɗagawa ya sa a kunne ba tare da ya yi magana ba. Daga can Jabir ya ce, tabbas bas mace ce. Sunan da ta rijistar layin da shi shine Safara'u Hashimu. Kakanta Bala, sunan mahaifiyarta Indo. Kakanninta na wajen uwa Hassan da Baraka. Shekarunta 64 a duniya. Asalinta 'yar garin Tsamiya ce. Yanzu haka alama ta nuna ana amfani da layin a unguwar Habbun. Jiya ya katse su da faɗin, Habbun kuma? Ba garin nan ba fa kenan. Ƙwarai haka ne. Baya jiya yayi jingina da kujerar yana furzar da huci kafin ya ce,
Hasashe na ba daidai ba ne kenan. Daga can Jabir ya ce, kai menene hasashen naka da? Jabir, akwai wata mata lokacin case ɗin nan na Alhaji Kokina, mun haɗu da ita a gidansa. Idan baka manta ba, ita ce ta taimake mu sosai har muka ɗauke mata yaro mai suna Yazid. Da ina zargin ita ce Gimba ke magana a gidan Alhajin nan da bai ƙarasa faɗa ba. Tabbas ba hasashen ka ba kuskure ba ne. Tun a wancan lokacin na so na maka bayani. Ko dai Alhaji Kokina Gimba ke nufi, don na taɓa ganin sa a ƙofar gidan farkon fara maka aiki lokacin bikin mu na Sarayya. Ka san matar Alhaji Kokina kanwar maman ta ce. Yanzu abin da za a shi ne ka bani daga nan zuwa safiya, insha Allah zan bincika komai. Oke, babu damuwa, shi ma yaron nan yau insha Allah zan kama shi, dan na kula akwai wani abu da mu ba mu sani ba. A'a haba bas, ka bari wani a cikin mu ya kama shi mana, kar ka shigar ma mami lokacin ta. Amma me ka hasaso mana? Da kaina zan kama shi Jabir, dan akwai saƙon da nake son bari a kamun nasa. Abinda na hasaso kuma sai mun haɗu za mu tattauna. Ya kashe kit ba tare da ya jira amsar Jabir ɗin ba. Wayar Bilkisu ya kira, sai ta kusa tsinkiya ta ɗaga don bata kawo a ranta shi ba ne, ba nan ban da ta sani ba ce. Shiru sai ta ƙi magana, don haka shi yayi sallama. Yanda ta amsa sallamar ne ya sa shi fahimtar ta gane wane ne yanzu. Zaman sai ya gyara da ƙoƙarin daidaita muryarsa da ke cike da ɓacin rai. Amsar ki ce maka ki su je kai, zan haɗu da su zuwa gobe idan Allah ya kai mu. Wani uzuri ne ya riƙe ni gaba ɗaya, shi yasa ban dawo ba. Murya a sanye Bili ta ce, to zan faɗa musu, amma baka ci abinci ba fa. Haka kake yawo da yunwa? Idanu Jawad ya lumshe yana murmushi. Ji yayi duk ɓacin ran da ya tarar masa a ƙirji yana guduwa. Ya ce, kar ki damu, da an yi magariba zan dawo insha Allah. Jin muryar ki kawai ta sa na mako shi, ke je ki shirya amsar angon ki kawai kanwar ki. Ita yanke wayar daga can. Jawad ya girgiza kansa yana murmushi har kuma matansa na lobawa. Motar ya tada ya gaba, har lokacin murmushi ya gaza barin fuskarsa.
Tunda su Zuhura suka wuce, sai na ji gidan duk babu daɗi, ga wani motsi-motsi da nake ta faman ji, amma na rasa takamaimai a ina nake jin sa. Na yi jarumtar dakewa don bana son na ruɗar da kaina, sai kuma na koma ganin tamkar gittawar inuwoyi ta jikin windows. Da farko dai na so fita na leka waje, sai kuma ta zuciya ta gargaɗe da yin hakan. Inda kaina ya fara yin nauyi ne yasa na ja wayata na kunna karatun Alkur'ani mai girma. A hankali nutsuwa ta fara saukar min, na ji kaina ya saki, na koma normal. Gidan kuma yi wani irin yin tsit mai ban mamaki. Babu motsin nan sam, ko karar na'urorin da ke aiki da wutar da ke akwai duk baka jin karar su. Ban ɗauki hakan komai ba, na ci gaba da zama a falon har aka fara kiraye-kirayen sallar magariba. Miƙewa ne da shirin sake wanka, dan ɗazun lokacin sallar azahar da zan yi sallah ganin ɗigon jini ya sa ban yi ba. Amma yanzu da na duba gab da su Ummi za su wuce kuma ya sake ɗaukewa. Dama na san ɗazun na yi gaggawar yin wanka, don ka'ida ne sai bayan sallar azahar nake wanka ko la'asar, duk da lokacin kan ɗan canza min wani watan. Wayar na ɗauka na shige bedroom, kayan da zan saka na fara cirewa a durowa na ijiye, don waɗannan da zan cire ɗin jini ya ɗan ɗiga a siket ɗin kaɗan, sai yanzu na kula ma. Ba tare da na kashe karatun ba na bar wayar a saman gado, na cire kayan na shiga bayan. Ban jima ba na fito gudun kar lokacin sallah ya ƙwace min. Sai da na fara yin sallar magariba sannan, saboda wutar da ke akwai, sai na jona hand dryer a socket kawai ne zaman fara busar da gashina. Karatun Alkur'ani da na saka ne yasa san ban ji motsin shigowarsa ɗakin ba. Sai da yi sallama da sauri na juyo don ban yi tunanin ganinsa ba. Jiya da tun ɗazun yake ta faman sallama ya ɗan tsira mata idanu. Da ya shigo bai ga kowa a falo ba, har yi tunanin nufar nasa ɗakin, sai kuma ya nufo nan saboda jiyo sautin karatu. Tawul ɗin da na tsana kaina na ɗauka na ɗaura a kafaɗata, ya ɗan riƙume min ƙirji, wanda na ɗaura ɗin kuma sai faman jansa nake ƙasa don cinyoyina duk a waje suke. Ganin ya ɗauke kansa tamkar bai ga abin da nake yi bai saka ni saurin ce masa sannu da zuwa. Yau sannin kike ma, ya faɗa yana ƙara zuwa cikin ɗakin sosai. Zama ya a bakin gadon yana sauke numfashi alamar gajiya. Daurewa ne na tashi na raba ta gefensa, na ɗauka kayana da ke saman gadon, zan nufi bayi don na saka sannan na dawo ɗauka masa ruwa da zaman busar da kan. Da miye na saurin yin wankan tun da kin san bai dafa ba? Maganarsa ta zo min a bazata. Cika na tsaya tare da yin ƙasa da kaina don ni ban san wace amsa zan bashi ba ni kam. Yaushe ya san na yi wankan? To anya basu bai gani har hanji kuwa? Ganin yadda
Wani tsume waje guda ya saka shi miƙa yana girgiza kansa. Zara rigarsa ya raba ta ya wuce ba tare da ya sake cewa komai ba. Garin ya shige bayi ne azamar saka kayan sauri sauri, sannan na fita na ɗauko masa ruwa. Zaman busar da kan na sake yanzu kam hankali na kwance. Saukar laimar ruwa da na ji akan hannuna ya saka ni saurin ɗagowa na kalli mirror. Shine tsaye a baya na sakar masa hand dryer da yake ƙoƙarin amsa a hannuna ne ina rumtse idanu da wani irin masifaffen harba zuciya ta yi. Karin farko da na ga namiji a tuɓe kamar haka a gabana bayan jazuga da bai da wani fasalin kirki irin na zaratan maza. A raina rayawa nake, wai me yasa maza sun ba su da kunya ne? Daga shi fa sai tawul iya cinya. Ƙugu zuwa cinya, amma ya iya fitowa gabana ya tsaya. Ji da duk yana kallon yadda ta rikice ta cikin miro ya guntun murmushi kai yana ƙarasa busar mata da kan. Sai da ya gama tsaf ya ɗauki ribon ɗin da ya ga ta ajiye ya ɗaura mata shi tsaf. Fiye ma da yadda za ta yi har da su mata wani ɗan style da brush. Kujerar ya juya ya maido fuskar ta inda yake kafin ya miƙar da ita tsaye ya ɗaura duka hannayenta saman ƙirjinsa da ke tara raɓar ruwan wanka. "Buɗe idonki," ya faɗa babu wasa. Hannunta da ke ɗan rawa ta yi ƙoƙarin zamewa tana miƙe kafaɗa alamar a'a. Hannun nata ya maida da kyau yana bin fuskar ta da kallo. A baza ta yi sumbaci inda ba ta yi zato ba. Duk da akwai riga a jikinta, a take ta waro idanu wata da masifar sauri tare da buɗe baki. Babu shiri ya ƙyalƙyale da dariyar da bai yi niyya ba, dan ya ga tsoron nata fiye da yadda yake son gani. Bilkisu ta yi saurin dukiya tana matsa hannayenta duka biyu a ƙirjinta tare da cusa kanta duka cikin cinyoyinta tana murmushi don ita kanta ta ba ma kanta dariyar abin da ta yi, ga kunya mai tsanani akan abin da ya yi ta lulluɓe ta. Kafaɗinta ya kama ya ɗago ta yana murmushi. Duk yadda ya so su haɗa ido ta ƙi, daga ƙarshe ma sai ta ɗora kanta a ƙirjinsa ta ɓoye fuskar. Rungume ta yi da duka hannayensa yana murmushi tare da shakar ƙamshin da gashin take yi da jikin ma nata ya lamshe idanu. Kusan mintuna 2 suna a haka sannan ya zauna a bakin gadon ya ɗaura ta saman cinyarsa. Fuskar sai ya ɗago yadda za ta kalle sa, duk da dai tana ta faman yin ƙasa da idanu amma tana ganin fuskar tashi. Leɓɓansa ya nuna mata da ɗan yatsa yana wani ƙanƙanta idanuwansa. Kafaɗa ta miƙe da sake mai da kanta a ƙirjinsa. "Ni ai sai na yi." Yi maganar yana bin baya da su akan gadon ya burkice ta da koma ƙasa. A take idanuwan Bili suka yi waje. A take idanuwan Bili suka yi waje. Hana ta dukkanin dama ya shiga yin yadda ya so da ita. Kiran sallar isha'i ne ya ƙwace Bilkisu a hannun bas, shi ma da ƙyar don daga kiss sai salon ya nemi canzawa. Tun da samu ya barta ta cusa kanta cikin filas bai ce da ita buƙata zai iya tuntuɓar wannan. Bai ce mata komai ba, shi ma ya fice yana murmushi. Ɗakin sai nufa ya sake ɗaura alwala da canza kayansa zuwa blue jeans da t-shirt, ita ma blue. Ya saka turare kaɗan da ɗaukar wata ƴar ƙaramar bindiga ya saka a gefen ƙugunsa sannan ya fito. Ɗakin Bilkisu ya koma, iske ta yi ta fito daga toilet fuska a jike alamar alwala ta yi. Ruwan da ta ajiye masa ɗazun ya ɗauka yana sha idonsa a kanta. Kofin ya ijiye yana kallon agogon hannunsa, bara na je za a shiga sallah. Idan idar zan ɗan ƙarasa wani waje insha Allah kafin 10 zan dawo. Da sauri Bilkisu ta kalle su idanu cike da ƙwalla, don Allah mu tafi tare, ni dai tsoro nake ji. Inda ta kuma da baki ta so bashi dariya amma sai ya danne abin sa ya taka zuwa inda take tsaye. Fuskar da ta dukar ya sa hannu ya ɗago. A can ƙasan maƙoshi ce, "Kin taɓa ganin amaryar kwana ɗaya a gidan miji ta fita? To ai babu wanda zai san na fita tun da dare ne." Fuskar ta ta yi sake yana ɗan ɗage kafaɗa, "Oke, ki shirya kafin na dawo sallah sai mu je." Cike da murna ta amsa masa da to, goshin ta yi sumbata ya juya ya fice yana murmushi don wayo kawai ya mata ba dawowa zai yi ba. Ana irar da sallah ya fito daga masallaci, motarsa da dama ya bari a waje bai shiga da ita gida ba ya shiga ya bar anguwar. Kai tsaye adres ɗin da dattijon ne ya bashi nufa. Anguwa ce irin sabuwar anguwar nan da uncomplete walden suka mafi yawa. Sai dai inda gidan diraman yake an ɗan gaggama wasu gidajen don wajen har ya fidda santa ɗoɗar. Ba ka jin hayaniyar komai sai na janareto ɗin da suka kunna da 'yar hayaniyarsu alamar ba su gama zuwa ba. Akwai ƙwayayen wuta a waje da suka haska kusan rabin layin. Sai mai nama da ke ta faman haɗa wuta gefen sa mutum biyu ne, ɗaya mai ruwa da kayan drinks, sai saurayi da budurwa da ke can gefe suna hira, sai kuma masu shiga da fita cikin gidan ɗaiɗai don yanzu suke kan zuwa. Waya ya ɗauka ya kiran wani abokinsa da ya kasance ainihin police, sai da suka gaisa ya gama tsokanarsa da ango ango. Sannan ya ce, "Awul, kuna garin nan amma tsageru har suke da lasisin buɗe wuraren iskanci irin haka." Daga can Awul ya ce, "Haba da ya ce kai ma ka san hakan ba zai kasance ba, gashi ko na gani da idona. Akwai wani gidan drama a sabuwar anguwar nan da ta kusa haɗewa Da jan ɓauna, ina son ƙarfe 10:30 ku zo wajen ku yi kamun kan mai uwa da wabi. Bai jira cewar Awal bai ce mu kwana lafiya, yanke wayar. Face mask ta ɗauka ya saka tare da facing cap, kallon ƙasan yayi a madubi ya tabbatar komai yayi kafin ya fito bayan ya kashe motar. Sai da ya tabbatar babu wanda ya ga fitowarsa sannan ya nufi gidan. Ina idar da sallah na koma bakin gado ne zaman jiran sa, ganin shiru shiru sai kawai na hau yin game a waya. Hamma na fara yi ɗaya alamun ina jin barci, na yi guntun tsaki da kallon agogon ɗakin. 9 saura minti 20, zamewa ne na kwanta tare da jan fulo na ɗaura kaina na ci gaba da game ɗin. Ta ina ƙoƙarin damƙe wayar da ke neman su ɓace min har na yadda ta ba tare da na sani ba. A firgice na farka, jikina na wani irin kirma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga ambata ganin ɗakin dumdum da duhu bayan kuma na san fitilar a kunne take. Dariyar da aka tuntsire da ita saka na sake firgice na hau laliban gadon. Bilkisu kenan mai gadon zinari. Wato ke amarya ko a zaton ki zaki iya tsere min ne? Ke da kina tunanin na barki, wannan gurɓataccen tunani ne Bilkisu. Na rantse miki yau sai na amshi abin da ya kasance cikar burina, dan ba zan rasa komai a dalilin ki ba, wannan gangan ne, ha ha. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.